Wannan jarabawa da Allah ya miki, Ubangiji Allah ya baki ikon haye ta. Allah ya tashi ka faɗa. Jimmai! Jimmai!
Na'am.
Na ce zo ki wa yarinya nan fifita, ni kuma in yaso sai na fita waje in nemo mata magani.
Ba zan iya ba.
Iye?
Ƙwarai.
Allah
Ya kiyaye.
Haɓa Jimmai. Ba kya ganin a halin da take ciki?
To ina ruwana? Na gani a halin da take ciki. Sai me?
Kai, kai Jimmai. Jimmai, rashin imanin ki kullum duk ƙara ta'azzara yake. Anya Jimmai, kina so ki gama da duniya lafiya?
Kai, sai ka ɗauko imaninka ka bani. Kuma lafiya Allah zan gama duniya lafiya. Dan baka isa kai min baki ba wallahi, ƙarya ne.
To yanzu rashin imani ne wannan? Jimmai, ban da abinki. Kinga, ki haƙuri dan Allah, ki haƙuri. Dan Allah ki haƙuri, zo ki mata fifitar.
Malam, fifita fa kai ta kama. Ni fa babu abin da ya dame ni da kake gani na nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wa amarya ba kya laifi ko kin kashe ɗan masu gida. To, ni zan fita. Ba wani abin da yake buƙata na zo miki da shi?
Babu.
Allah a tunadi, tunadi ke.
To duk abin da kaga ya dace da ni kuma ya kwanta maka ka kawo min.
Allah da shi kenan. Yawwa, to sai na dawo.
To shikenan, sai ka dawo.
Yawwa.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum assalam.
Talle?
Na'am baba.
Ah, alhamdulillah.
Sannu da zuwa.
Jiki ya ƙara yin kyau. Sannu ko?
Yawwa baba, sannu da zuwa.
Ya jikin naki?
Da sauƙi.
To Allah ya ƙara afuwa. Yawwa. Ga wannan. Tsire ne na sayo miki. Saboda ki ɗan tada komaɗa.
Can baba.
Allah ya miki albarka. Allah ya ƙara lafiya.
Amin, na gode.
Yawwa. Sannu kin ji? Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka.
Ah, kai mutum.
Tuna. Wai kai ka shiga rububi.
An tashi lafiya? Kai, kai dai bari wallahi na gaya maka ai ba zama wallahi ka gama yanzu sori nake wai kasuwa zan tafi wallahi. Wallahi na gaya maka.
To ai an yi maka uzuri. Ko ba komai yanzu ai ledar ce fa ne ya hau kanka.
Wallahi wai an ɗaura maka ya aure.
Lallai kuwa. To Allah shige mana gaba.
Amin.
Ni ma zan je in karɓi facin keke na ne, daga nan kuma gona zan wuce.
To shikenan, a dawo lafiya.
To amin.
Sai ka dawo.
Amin.
Yawwa.
Sai mun haɗu kenan.
To shikenan, ba damu.
To ai kai ɗin ne ma gaba ɗaya ba a ganin ka. Dan ma majalisan ka daina zuwa kwata-kwata.
To ba damuwa abokina, ina dawowa zan bullo dai dar Allah da na dawo.
Shikenan, Allah ya kawo ka.
Yawwa, saduwa Allah ya sa.
A da lafiya.
Yawwa.
Suwai ba.
Na'am inna.
Ban ce ki ɗaga wa ko ƙafa ba a cikin gidan nan. Idan ta ce miki kule, ki ce cas. Kin gane ko?
Ni dama ina ai ba raga mata nake yi ba wallahi. Kin ga yadda nake masa a cikin gidan nan kuwa wallahi da wasu ne da tuni sun yi tunanin korata.
Ai da baki haka ba, sai ce ba daga cikin Jimmai kika fito ba, kuma ba nonon Jimmai kika sha ba. Amma tun da kika fito daga ciki na kuwa ban ce ki raga wa kowa ba. Na gaya miki ba daga kafa.
Insha Allahu inna.
To shikenan, Allah ya ba mu alheri, ni na tafi.
Amin inna, to ki kai da gida.
Gida ya.
Ni ne ma zan ɗauka. Tare da in fara tattaɓa gidan da.
Malam, ni fa na kasa gane wannan al'amarin.
Me fa?
Akan maganar yarinyar nan, yau fa satin ta biyu kenan a gidan nan. Ba ta girki sai dai a siyo a kawo mata a bata ta ci?
To, ai ni ina ganin ba abin da zaki damu ranki ba ne wannan. Shi yaga zai iya.
Gaskiya bai dace ba ne. Duk mace ta gari yana da kyau ta yi wa mijinta girki don ta samu lada. Yaya za a ce yarinya ba za ta taɓa yin girki ba sai dai a kawo ta ci?
Kika sani ko shine baya buƙatar ta masa abincin?
A'a, babu zancen baya buƙata. Ai kowane ɗa namiji yana buƙatar matar shi ta mishi girki. Shi kansa ya san ai bai dace ba.
To ni dai ba abin zance ana.
Kuma kowa ɗaya da zafi bakinsa.
Gaskiya ni ban lamunta ba. Ba zan zuba ido in kalli wannan abun ba. Gaskiya ni zan ɗau mataki.
Shikenan, kin ga zaki iya ne.
Shikenan, yarinyar nan ta zama sangartacciya a gidan nan, shafaffiya da mai. Komai sai dai a yi mata? To wallahi ba za ta saku ba.
To ai wataƙila ko haka ya zaɓa kansa shi yake so ta masa. Amma ni babu abin da zan ce a cikin wannan al'amarin.
To wallahi abokina, kaji matsalata. Wannan matsalar wallahi ina gaya maka ita ce dalilin da yasa kaga har yanzu nan na kasa gayyatar ka wallahi zuwa ɗakin matana wallahi.
Amma gaskiya abokina, kana cikin tashin hankali. Kana cikin tashin hankali sosai domin ka rasa wani jigo daga cikin jin daɗin aure gaskiya.
Wato Ɗahiru, wallahi wannan takaicin da shi nake kwana da shi nake tashi. Wallahi ina gaya.
To ni dai ba abin da zan ce da kai illa ka ci gaba da haƙuri da kuma addu'a. Don fa wannan abin da ka gan shi Allah ne fa ya ɗora maka. Kuma ba wani abin da zan iya ce maka illa dai ka ci gaba da haƙurin da.
To Ɗahiru, ina da wani abin da ya fi haƙurin ne?
Babu.
Ai bani da wani abin da ya fi haƙurin da addu'a. Babu. Allah za a mana mafi alkhairi. Ubangiji Allah ya yi mana wannan matsala. Inna, wallahi inna ina cikin wani matsala wallahi. Dan wallahi inna wannan matsala da ita nake kwana da ita nake tashi. Wallahi na rasa yadda zan yi.
To ina ruwana? Me na a ciki? Na ruwana? Kai ka gani ka ce ka ji ka gani kana so. To na me za ka zo ka gaya min damuwarka? Can ku je ku karata.
Wallahi inna wannan matsalar na rasa yadda zan yi kuma kullum sai ƙara ci gaba take.
Wai me ban gaya maka ba? A san da nake gaya maka, ka makance, ka rufe ido ka ce ka ji ka gani hakan kake so. Yanzu kuma shine da ka ga matsaloli shine ka lallaba ka zo wurina? To wannan ba damuwa ta ba ne. Sai ka je can ku karata, yanzu nan ka fara gani kaɗan ne.
Inna ni wallahi ban san matsalar nan za ta zama haka ba. Shi yasa ban san lamarin nan zai kasance haka ba. Yi haƙuri.
Shikenan na ji. Tashi ka tafi.
Na gode.
Kai, kai, wannan al'amari ya ishe ni haka. Yarinyar nan gaba ɗaya ta sangarce sai ka ce ba 'yar karkara ba. Wannan al'amari ya ishe ni haka. Dole ne in ɗau mataki a kai.
Wallahi gaba ɗaya rayuwata babu wani sauran hutu, kullum a cikin wahala nake da bauta.
Talle, haƙuri zaki. Tun ba yau ba nake jaddada miki wannan magana. Haƙuri zaki, kin san kowane bawa fa da yadda Allah ya tsara masa rayuwarsa.
Amma dai sanin kanki ne Zulai, ba a yi min adalci. Kullum fa a cikin bauta nake, sai ka ce wata baiwar da aka je kasuwa aka siyo saboda da Allah.
To ya zaki? Ba faki da wani abun da zaki Talle, duk wannan zuciyan da kike yi bai taso ba. Haƙuri zaki, dan Allah ki danna zuciyanki. Insha Allahu zaki ga ƙarshen wannan matsala. Ki yi haƙuri.
To Allah Ubangiji ya nuna min ƙarshen abin nan da raina da lafiyata.
Amin. Insha Allah wata rana sai kin yi dariya.
Yanzu kina ganin akwai ranar da ta zo ni ma na yi murna kamar yadda duk sauran mata suke yi?
Insha Allah ki da addu'a.
Suwaiba! Suwaiba! Suwaiba!
Wai lafiya?
Au, lafiya kuma kike cewa? Ko baki gane ni ba ne?
A na gane ki. To ke ɗin ce tsakar ranar nan ki zo kina wani kwakwasa ɗaki suwai ba suwai ba, na ɗauka ma wani abin ne.
Yanzu har fitsara taki ta kai haka? Ba shakka. Dama ke ai ba 'yar arziki ba ce.
Ni kin ga zan koma fa na kwanta.
Ke dakata. Daman fa mu ba so muke yi ba aka yi auren nan. Saboda haka wannan gidan Ba gidan da zaki sake ki je ki koma ki kwanta ba ne, barin gaya miki. In ma rashin kunya da fitsara aka yi miki tarbiya a gidanku na fitsara, to ni wallahi ba zan lamunci da wannan abun ba. Sangartacciya, sangartacciya da mai mara kunya fitsararriya, yanda kika shigo haka zaki koma. Barin gaya miki. Wannan in ba halin ɗan yau ba, wannan mace ce da har za a aure ta, wadda bata san darajar kowa ba bare da kiman mutane.
Inna, kin ji yadda muka da ita.
Na'am, ina jinki.
Babu irin cin mutuncin da bata yi min ba.
Ita Talatin? Yanzu ita tana gidan tana zaune?
Tana gidan kuma har barazana take wai akan idan ban canza halina ba sai ma na bar gidan.
Wai ita Talatu ita bata san ba a taron Jimmai ba? Da ta tari Jimmai gwara ta je ta tari dab da tifa da kanta su bi ta kanta? Bata san Jimmai ba kenan ko?
Ina ba wannan ba, ni tashin hankali na ma yanzu shi ɗin gaba ɗaya ya canza min, yadda yake da ba haka yake yanzu ba.
Shi ma da kansa? To shi kenan. Kwantar da hankalinki. Yanzu ki tashi ki koma gida kafin wannan masifaffen uban naki ya zo. Ai da ni yake zance, sai dai ni in ban ci sunan Jimman nan ba. Wallahi zama kuma daram, tunda ita ma ba gidan uwarta ba ne ba kuma gidan ubanta ba ne. Tashi ke ma ki koma.
To shikenan inna.
Je ki. Ai ni ba na yaji. Kuma ni ba a koro ni wallahi a gidan miji. Kishiya kuma na rantse da Allah ban mai da ita komai ba wallahi, illa mai da ita mene zan ce ma tumatir. Haka na mai da ita a cikin kayan miya.
Ke daga ina ke?
Daga gidanmu nake.
To waye baki izinin fita daga gidan nan?
Ni na bawa kaina.
Oke, shi ka ba mu kanki izinin fita daga gidan nan? To wallahi na rantsi da girman Allah, duk ran da na sake zuwa gidan nan tadda baki a gidan nan, wallahi tallahi a bakin aurenki. Eh, a bakin aurenki wallahi duk ran da na sake dawowa gidan nan ban same ki a cikin gidan nan ba, wallahi sai sunanki ya tashi da kan mata aure ya koma bazawara.
Eh?
Kwarai kuwa. Ko baki ji ni ba? Me ki damun ki?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a, san da zuwa. Zo mana ga guri ki zauna.
Ba zama ne ya kawo ni ba Talatu.
To. Bismillah, bari in gyara zamata.
Ke Talatu, ki saurara ki ji. Wai ke kamar ke za ki tsaya ki dinga wasu wai ba gori. Uwarta masifaffiya ce, uwarta bala'ayya ce, ko? Ita uwarta mai mugun alkaba'i ce.
Wai ni Talatin?
Ƙwarai da gaske, Suwai ba za ta miki ƙarya ne? Ai baki isa Suwai ba ta miki ƙarya ba wallahi. Na ce ƙarya za ta miki ita Suwai ba? Ke Talatin.
Ke barin gaya miki dakata Jummai. Shiru shiru ba tsoro ba ne, gudun magana ne. Barin gaya miki ba za ki zo har gidana ki ci min mutunci ba wallahi. Ba ki isa ba wallahi. Barin gaya miki.
Gidanki?
Ƙwarai kuwa.
Gidanki ko gidansu? Za ki ce min gidanki. Ai nan ba gidanki ba ne, gidansu za ki ce. Saurara ki ji Talatu. Babu abin da ban sani ba fa naki. A tafin hannu na kike. Komai naki na sani. A hannu na kike. Ke haka uwar mijinki ta miki? Eh? Kar ki manta ba ina da labarin wandon uban mijinki da kika sata kika je kika siyar kika sai kosai. Ko ba haka ba ne?
Hey! Hey, alhamdulillah, ni wandan uwar mijina na ɗauka na sayar ko? To bari gaya miki gara ni, ba na bin boka, ba na bin ƴan subu. Ke ba ki da aiki daga bin boka sai ƴan subu da wulaƙanta ƴaƴan mutane da tozarta ƴaƴan mutane da cin amana. Me kike da shi wanda wannan? Mugun hali? Mugun hali irin naki? Ni lahira ta nake nema. Alhamdulillah. Ki dubi irin halayenki sannan ki dubi nawa halin. Kowa ya sani lahira ta nake da ke ko haka zaki je ki karata sai ɗan ya goye ki cap a baya, haka zai je dire ki a ƙofar jahannama.
Talle, ina Jummai?
Na'am baba. Wallahi ni ma da na dawo daga ɗiban ruwa ban tarar da kowa a gidan ba.
To ina ta tafi?
Wallahi ban sani ba baba.
Ki sani ba ko? To shikenan, tashi je ki. Je ki. Malama daga ina kike? Daga ina kike? Daga ina kike?
Wannan wace irin tambaya ce haka? Daga unguwa nake.
Unguwa wa kika tambaya? Da izinin wa kika je unguwa?
Ki sani ba ko? To shikenan. Tashi je ki. Malama, daga ina kike? Daga ina kike? Daga ina kike?
Wannan wace irin tambaya ce haka? Daga unguwa nake.
Unguwa wa kika tambaya? Da izinin wa kika je unguwa?
Kai malam, dakata. Wai kai malam sai ka kure ni?
Au, ƙure ki na yi? To bari ki jijin mai. Idan ba ki gyara halinki ba wallahi za ki sha mamaki. Za ki sha mamaki wallahi.
Zan mamakin ba
Heye? Wato ma na ƙure ki. Addini yana nuna mace ta bi umarnin miji, ke kina mini kashedi, kina nuna ni kina min tawaye.
Kai.
Na jin ka abokina.
Gaskiya akwai matsala. Kuma ba laifin kowa ba ne, laifin ka ne.
Wato abokina, na sani wallahi. To amma wallahi ba yanda na iya ne kawai.
Saboda ka san me? Tun farko kai ka ba da ƙofa kuma ka zo ka toshe ta. Saboda haka ba fa ƙaramin tashin hankali ba ne fa.
Haka ne. To amma abokina, menene mafita?
Eh, akwai mafita. Akwai.
Ina sauraron ka, ina sauraron ka.
Ai mafitar ƙwaya ɗaya ce, shine ka koma ka gyara abin da ka ɓata a baya. Kuma kai ma ka sani. Shine kawai.
Hajiya, ni a ina wannan matsala take?
Ni kaina Hajiya ban san inda matsalar nan ta bullo ba.
A'a. To yanzu ko kin tabbatar kin yi abubuwan da boka ya gaya mana?
Babu abin da ban yi ba Lami. Duk abin da i gaya mani sai da na yi.
To na gano inda matsalar take.
A ina matsalar take?
Koma za mu yi gurin boka. Ai ba ƙasa za mu yi a gwiwa ba.
Allah?
Koma za mu yi.
Gaskiya ne, sai dai mu yi haka ɗin kawai.
Eh, haka za mu yi.
Amma in ba haka muka yi ba gaskiya kan.
A'a, mu koma.
Kamar yadda na ci gaba da yi muku bayani, kamar yadda na faɗa muku cewar wannan mata ba a zaune take ba. Dukkan irin abubuwan da muke kullawa a wannan guri, ita ma zuwa take tana warwarewa, tana ba mu matsala. Kuma wannan yaro da na kuke labari a kansa, ita ta mallake shi, ta asirce shi, dukkan wani abu da kuka sani ta riga ta gama da shi.
Ko da na shi. Me abin yi, boka?
Abin yi shine idan muka ci gaba akwai haɗari a
Ai da
Hatsari kuma?
Ƙwarai kuwa.
Wani irin hatsari? Zo ki ce. Boka, yanda na san ka, na san ka fi ƙarfinta. Boka mai gani ha hanji.
A ci gaba.
Za mu dawo.
A ɗora.
To, na amince.
Za mu dawo.
To, ko da ba ku dawo ba, mu za mu ci gaba da buga aiki.
Eh, mun fi son haka. A ci gaba da aiki kawai, ka girgita mai zaman lafiya.
Yau.
Gashi ya kai ku gida.
Ya kai mu gida. Shi ya kai mu gida. Na fi son ya.
To, ba laifi. To yanzu ke daga cikin wannan bayani da kika yi mun, ya kike son ayi?
Malam, ni auren ne kwata-kwata ba na so a yi shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya, wannan harka akwai ɓoyayyen lamari a cikin wannan harkar auren. Lalle.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu malam, me abin yi? Ni ba son auren nan nake yi ba.
Ah, to ko ba kya so, ga dukkan dai alamu auren nan sai fa abin da hali yi. Domin ga dukkan alamu an ɗauko shi gadan-gadan kuma za a yi shi. Sai dai kuma mu sani ba abin da Allah zai nan gaba. Saboda haka maganin wani abu guda ɗaya ne. Ki miƙa lamarin ki gurin Ubangiji. Domin ya ce duk wanda ido gare da shi ya isar masa. A ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya kiyaye sharri da musifin da suke cikinsa, Allah ya kau da shi. Idan wannan aure zai zama alkhairi gare ki ga shi mijinki, to Allah kai kafin mu sani, Allah ka tabbata da shi. Idan kuma da matsala a cikinsa, Allah kafi mu sani, Allah kai maganin wannan abu tun kafin abin ya nisa. Amma shawarar da zan baki, Ya zama wajibi ki riƙa addu'a cikin dare. Saboda Allah yana son mutumin da zai tashi tsakar dare yana ibada, yana kuma roƙonsa zai biya masa buƙatarsa. Haka ya faɗa. Ni kuma daga nan in Allah ya so da zan iya ƙoƙari in ga cewa wato na roƙi Ubangiji duk wani sharrin da yake ciki Allah ya kawar shi. Abin da yasa ba zan hana aure ba bisa ƙa'ida ta addinin musulunci, duk namiji in yana da iko zai iya ƙara aure yayi, ba laifi ba ne, sai da in zai zama haɗari da fitina to shi mutum ya sani.
Ai dama abin da ake gudun hatsarin da yake ciki ake gudu. In ba haka ba inda da zaman lafiya ai sai a yi shi.
In Allah ya so ya yarda, ki mai da lamarin ki gurin Ubangiji.
Maraici ne duk ya shiga kunci na rayuwa. Shi ta yi gaskiya tun ƙuruciya rashi na gaskiya mai za ya fara. Shi ta yi juriya amma ta sha tsimagiyar. Ko ina gida gida in ta je an ba ta nakiya. Gidan gashi ta yi gaskiya amma ta rashi na gaskiya. Ita ce marainiya wata dai ta saba juriya ta sha